Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda washe gari tun da wuri suka shirya suka tafi mall. Siyayya suka yi ba kaɗan ba, kamar za su buɗe shago. Bayan sun gama siyayyan ba kayan baby suka yi na Minal. Malik sai kaya yake jida kamar bai san zafin kuɗi ba. Sai da Minal ta ce ya bar shi haka. Malik ya biya komai. Sun ɗauka kayan niƙi-niƙi. Suka wuce gida. Da daddare suka yi zaman shirya kaya. Manya-manyan akwatuna suka cika guda uku na kayan babies, sai nata biyu. Tsaf suka gama shirya komai cikin dare. Dan jirgin ƙarfe 10 za su bi. Ba wani baccin kirki Minal ta yi ba saboda tsabar ɗoki. Tun da wuri ta tashi ta yi wanka, suka yi breakfast. Kukkulle gidan suka yi da komai suka wuce airport. Suna zuwa jirgin su ya tashi. Suna sauka suka ga su mom har sun zo ɗaukar su. Da gudu ta tafi ta rungume mom tana, "I miss you, mom." "I miss you too, baby na. Ki rinƙa yi a hankali, kin ji ko? Kin ga abin da ke jikinki." Gyaɗa mata kai ta yi tana murna sosai. "Mom, ina mami na?" "Suna gida suna jira ki ƙaraso." "Daughter, you are now a woman. Kin ga kanki kuwa?" Rufe idonta ta yi da tafin hannunta. Tana, "Mom, me na yi?" "Komai ma," cewar mom tana shiga mota. Suna sauka gida Malik ya wuce gaba yana tura baki. Kallon sa mom ta yi ta ce, "Abdul, baka ga mom ɗinka ba ne?" Tura baki ya yi yana juya kai. Murmushi mom ta yi ta ce, "Wato kishi kake ko?" "Mom, ko fa kallo na baki ba saboda kin daina sona." Rungume shi ta yi ta ce, "Ya zan daina son autana?" Suna shiga cikin Minal ta ruga ta rungume mami. Kallonta ta yi ta ce, "Ashe shashancin nan naki baki daina ba. Baki ga abin da ke jikinki ba?" Ita fa san mantawa take da wani ciki a jikinta. Tarba ta musamman mom ta musu, abinci suka ci kala-kala. Bayan sun gama aka shiga firar yaushe gamo. Mina ce ta zo ita da Murad ɗauke da baby girl ɗinta a hannu. Runguma juna suka yi ita da Minal sosai. Minal ta karɓi kyakkyawar bebin Mina tana kallonta. "Wow, she's so cute, kuma ta girma sosai. Ya sunanta ma?" "Janan," cewar Mina. Ita ko Janan sai dariya take kamar ta san abin da ake cewa. Kallon Mina Minal ta yi ta ce, "Wallahi ta miki wayo, da Murad take kama. Ke ma bari ki haihu mu ga da wa bebin za su yi kama ko?" Sallamar Adama suka ji da ita da Barista Ayman, sai kuma ga Muhassin da Samha, har da su Muhsin da Zara, ga kuma Yasmin da ɗan ƙaramin cikinta wanda bayan auren su Minal aka yi nasu ita da Maju. Dukkansu sun haɗu sai fira suke gwanin sha'awa. Ƙarshe a nan aka bar mata Afra mai shekara 2 a duniya, ɗiyar Muhassin, ta kwana gurinta. Kulawa sosai Minal take samu ta ɓangaren mom da kuma su mami. Babu abin da take yi, komai mom ce ke mata. Satin ta 5 gidan duk sun gama kammala komai na haihuwar Minal. Babies kam sun sha kaya kamar za a buɗe musu shago. Don mom akwati biyu ta musu manya na kaya, haka Abba ma suna suma biyu manya, ga kuma wanda Malik ya yi. Komai ya kammala, lokacin haihuwar Minal kawai ake jira. Ranar Juma'a Minal ta tashi da tsananin ciwon mara da baya. Babu ɓata lokaci mom ta wuce da ita asibiti. Direct labor room aka wuce da ita. Malik ne ya masu mami waya. Ba wata doguwar naƙuda ta yi ba ta haifo kyawawan maza guda biyu. Mami na ƙarasowa ana fitowa da babies ɗin daga labor room. Bayan an gama wanke su, karɓar ɗaya mom ta yi.
Mami ta karɓi ɗaya cikin tsananin farin ciki suke kallon babies ɗin masu kama da Larabawa. Ko da yake ai Larabawan ne ma, babu abin da suka bari na Malik. Kallon nurse ɗin Malik yayi ya ce, "Ina matata?" "She's fine and healthy. Yanzu za ta fito." Fito da Minal aka yi bayan an gama mata komai, da gudu Malik ya ƙarasa ya rungume ta sosai cikin farin ciki. Saurin ƙwace jikinta ta yi saboda ganin su Mami. Mom ce ta rungume ta tana, "Sannu daughter." Haɗa komai suka yi suka wuce gida. Nan da nan gida ya cika ana taya Malik murna, shi kuwa bakin nan nasa ya ƙi rufuwa. Sai da Mom ta kore sa ma a ɗakin don tare suka je jegon da Minal. Mina da ke riƙe da babies ɗin ta kalla Minal tana dariya ta ce, "Babies sun miki wayo, da Malik suke kama." Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Kuma duk biyun ma, bayan ni ce na sha wahalar haifo su." Mom da ta shigo warta kenan ta ce, "Ƙyale su, next one da ke za su yi kama." Tunda aka yi haihuwa kullum gidan cike yake. Malika daman tun washe gari ta ƙaraso ita da Mus'ab ɗinta, wanda yanzu ya girma sosai, 4 years, yana da shekara 4. Iya gata da kulawa babu wanda Minal bata samu ba. A kwana na 7 yara suka ci suna Muhammad da Mahmud, amma ana ce musu Anwar da Ammar. Rago shida aka yanka musu. Minal kuwa ta sha kwalliyarta cikin tsadaddun laces wanda su Mom da Mami suka mata. An ci an sha sosai, wanda jama'a ba a bar su da yunwa ba, kowa ya yi farin ciki, ya ji da kuma a leda. Ba su yi 40 ba Mom ta tattara Minal da babies ɗinta suka koma sabon gida da Mom ta ba su a Aso Rock mai bala'in kyau. Saboda matsawa da Malik ya yi wai shi a bashi matar shi. Wani biki suka sake yi na murnar gida da kuma asibiti da Mom ta gina ma Malik. Bayan 40 suka shirya ita da Mom da su suka je Egypt, watan su 2 a can. Mom sai da ta tattaro komai nata ta dawo Nigeria, don cewar wai Nigeria ta fi mata daɗi. 5 years later. Fitowa Minal ta yi sanye cikin abaya wadda ta karɓe ta sosai, riƙe da babies ɗinta a hannu. A mota ta tarar da Malik da su Anwar da Ammar. Kallonta Ammar yayi ya ce, "Ammi, kawo Farha na ɗauke ta." "Come on, ku yaushe za ka iya ɗaukar ta ka kada min da yarinya?" Shagwaɓa fuska yayi ya ce, "Abi, kaga Ummi ko wai ba za ta ba mu ita ba." "Ƙyale ta my boy, yanzu zan je na siya muku ice cream, kun ji ko?" "To Abi." Tada motar yayi suka nufi Shoprite, siye-siye ya musu sosai na kayan ƙwalama da kayan wasa, daga nan ya shiga da su gurin wasa. Sai yamma sosai suka wuce gida. Shiga ciki suka yi da ledoji suka wuce da su ɗakin su suka aje kayan wasan da aka siyo musu. Suka hau cin chocolate ɗin. Washe gari tun da safe Minal ta musu wanka ta shirya su ta kai su school. Ta dawo ta tsaftace gida. Lokacin tashi ta shirya don zuwa ɗauko su, har ta shiga mota Malik ya mata waya ya ce ta bar shi har ya ɗauko su da ya dawo asibiti. Suna shigowa da gudu suka rungume Minal tare da cewa, "Ammi, mun dawo." "To sannunku my boys." Haɗa baki suka yi suna, "Ina little sis?" "Tana bacci a ɗaki." "Wai Ammi, ita little bata da aiki sai bacci? Sai yaushe za ta fara zuwa school ne? Soon. Kun ga she's still young. Ai kun ga she's just 2, while you people are 5. Ammi, yau su Afra za su zo. Fa kin musu abinci?" "Na musu my boys, har da ice cream da chocolates." "Thanks Ammi." Knocking suka ji a ƙofa, da gudu suka buɗe. Rungume Muhassin suka yi suna, "Welcome uncle." "Yawa my boys, ya kuke?" "We are fine uncle." "So ga su. Zuwa Maghrib sai Abi ya dawo da su ko? Ku gaishe da Ammi da little." Ba za ka shigo ba uncle?" "A'a, ina sauri ne, kawai ku gaishe su." "Ok, za ta ji." Shigowa suka yi su biyar da Afra mai shekara 8, sai Janan mai shekara 6, yarinyar Murad, sai kuma Arif mai shekara 5, yaron Muhsin, sai kuma Adnan mai 4 years, yaron Madu. Nan suka wuni suka sha wasan su sosai. Minal ta sha shara don sai ka ji Ammi, "This one ta mun kaza, wannan Ammi ya mun kaza." Da yamma na yi Minal ta ce, "Please my prince, ka zo ka kai yaran nan gida please, har sun saka min ciwon kai. Ga ma kayan su. Anwar, ka tafi da su gidan su Afra su weekend.
Ko na samu sauƙi 2 days. To ranki ya daɗe, yanda kika ce haka za a yi. Dukkansu ya saka a mota, sai da ya musu siyayya sosai sannan ya kai kowa gida ya dawo. Sai da ya sallar isha sannan ya dawo gida. Wani sassanyen ƙamshi ne ya yi masa sallama. Minal ce ta fito cikin skinny jeans da top. Ta yi hugging ɗinsa tana, "Welcome, my love." Kallonta yake cikin wata sabuwar ƙaunarta ya ce, "Daman dan ki saka ta a gidanki shi yasa kika tura musu yara ko?" Juyawa ta yi ta masa far da ido. "At least let me have time for my hubby." Ganin sai kallon boobs ɗinta da hips ɗinta yake su ƙara fitowa cikin ɗamammen wandon da ta saka. Abinci suka ce yi feeding ɗinta, ita ma ta yi feeding ɗinsa. Bayan sun gama suka koma falo suna kallo. Fuskar remote ɗin hannun Malik ta yi, da gudu ta tashi bayan ta ɓoye bayan kujera. Tashi ya bi ta zagaye kujera suka shiga yi. Ganin ta gaji kuma bata ya kasa kama ta yasa ta koma ta zaune, idon ta cike da ƙwalla taf. Miƙewa ya zo inda take yana dariya ya ce, "I'm sorry, my baby." Sungumar ta yi cak tana wutsul-wutsul da karatu ya nufi ɗaki da ita, ya kwantar da ita kan gado. Rungume ta yana, "I love you, my wife," tare da mata peck. Share ƙwallon idon ta yi tana kallon cikin ƙwayar idonsa ta ce, "I love you more, my hubby. Baban twins, I'm always proud of you, my life partner." Rungume ta yayi gam yana, "I'm also proud of you, Minal." To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen littafin Malik. Fatan Allah ya ba mu ikon amfana da darasin da ke cikinsa. Inda na yi daidai Allah ya ba mu lada, inda aka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.